Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Najeriya da Saudiyya sun sanya hannu a yarjejeniyar don yaƙi da miyagun ƙwayoyi. An buƙaci 'yan sanda da su nemi afuwa kan dukan 'yan jarida a lokacin zanga-zanga. Zulum ya koka kan dawowar hare-haren Boko Haram a Borno. Gwamnatin jihar Kano za ta kafe sunayen waɗanda suka ƙi sabunta takardun gidaje da filayensu. Amurka ta ƙara haraji kan kayan China zuwa kashi 104. Ga cikakkun labarin. Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi NDLEA da takwararta ta Saudi Arabia GDNC sun rattaba hannu kan yarjejeniyar yaƙi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Daga cikin yarjejeniyar akwai musayar bayanai da kuma cewa Saudiyya za ta baiwa NDLEA damar ba da horo na haɗin gwiwa ga jami'anta a cibiyar horaswa da ke Saudiyya tare da binciken sirri. Da yake jawabi bayan sanya hannu, shugaban NDLEA na ƙasa Birgediya Janar Mohammed Buba Marwa ya ce Saudiyya da Najeriya sun daɗe suna ƙulla ƙawance a fannoni daban-daban na ci gaba. Ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya NUJ ta buƙaci 'yan sandan ƙasar da su nemi afuwa kan dukan da 'yan sanda suka yi wa wasu 'yan jaridu a lokacin zanga-zangar da aka yi a ranar Litinin a wasu jihohi. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarashin rahoton.
Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Paul Bazia da kuma sakatariyar ƙungiyar Dr. Ijeoma Tubosia suka fitar, ƙungiyar ta yi alawadai da matakin da wasu jami'an 'yan sanda suka ɗauka na dukan 'yan jarida, inda ta buƙaci a gaggauta gano su tare da hukunta su. Ƙungiyar 'yan jaridun ta bayyana abin da ya faru da rashin tausayi da kuma take haƙƙin ɗan jaridar. Cikin 'yan jaridar da lamarin ya shafa akwai ma'aikatan gidan talabijin na Channels da Niger FM da Nigeria Info da na AIT da kuma na Super FM. An watsawa 'yan jarida hayaƙi mai sa hawaye a lokacin da suke bakin aiki a yayin zanga-zangar, inda daga bisani kuma aka musu dukan tsiya tare da tsare su da jami'an tsaro suka yi. Ƙungiyar 'yan jaridar ta bayyana takaicinta akan abin da ya faru, inda ta ce hukumar da aka kafa domin kare al'umma ta koma mai cin zarafin al'umma, musamman 'yan jarida a lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Ta kuma gargaɗi rundunar 'yan sandan kan cewa kada ta rusa kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da kafafen yaɗa labarai. Rabi'atu Lawal Adam, labarun al'umma.
Hedikwatar Tsaron Najeriya ta ce babu kuɗin fansar da aka biya kafin sakin tsohon shugaban hukumar yi wa ƙasa hidima a Najeriya, Manjo Janar Mahrazu Tsiga, mai ritaya, daga hannun 'yan bindiga. Wata sanarwa da mai magana da yawun hedikwatar tsaron Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar ya ce sojoji sun yi amfani da dabarun ƙarfi da kuma bayanan sirri wajen ceto Tsiga. Gusau ya ce tun bayan sace Janar Tsiga ranar 7 ga watan Fabrairu, sojoji ba su yi ƙasa a gwiwa ba sun kai samame ta sama da ƙasa a ƙananan hukumomin Ɗan Musa da Faskari da kuma Ƙanƙara, inda ake kyautata zaton 'yan bindigar sun ajiye shi. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin sun yi ta aiki tuƙuru babu dare babu rana wajen neman da kuma ceto tsohon shugaban NYSC. An dai yi garkuwa da shi ne 5 ga watan Fabrairu a mahaifarsa ta Tsiga da ke ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina tare da wasu mutane 13. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana sake farfaɗowar hare-haren Boko Haram da sace-sacen mutane a wasu al'ummomi ba tare da wani martani ba. Yana nuna cewar jihar Borno na rasa iko a yaƙin da ake da 'yan Boko Haram. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya Talata a wani taro na musamman na tsaro wanda ya samu halartar kwamandan rundunar soji ta bakwai, Manjo Janar Abubakar Haruna, da kwamishinan 'yan sanda da sauran shugabannin sauran hukumomin tsaro.
Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na da ƙarashin rahoton.
Gwamna Zulum ya bayyana hakan ne a jiya Talata a wani taro na musamman na tsaro wanda ya samu halartar kwamandan sojin runduna ta bakwai, Manjo Janar Abubakar Haruna, da kwamandojin sassa, kwamishinan 'yan sanda da shugabannin sauran hukumomin tsaro, Shehun Borno Alhaji Dr. Abubakar Garba Amin El-Kanemi, Shehun Bama, sarakunan Biu, Uba, Askira da kuma Gwoza. Zulum ya bayyana cewa gwamnatinsa ta bayar da cikakken goyon baya ga dakarun soji da sauran hukumomin tsaro a yaƙin da ake yi da Boko Haram da sauran 'yan ta'adda, wanda hakan ya samar da zaman lafiya cikin shekaru 3 da suka gabata. Sai dai ya nuna damuwa kan sabbin hare-hare da korar dakarun soja daga wurare da suka hada da Wajirko, Sabon Gari a ƙaramar hukumar Damboa, Wulgo a Gamboru Ngala a ƙaramar hukumar Gwoza da kuma kisan gilla da ake yi wa fararen hula da jami'an tsaro, yana mai cewa lamarin yana buƙatar kulawa ta musamman kuma yana mayar da Borno da yankin arewa maso gabas baya. Zulum ya kuma yaba wa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da hukumomin tsaro bisa jajircewarsu wajen yaƙi da Boko Haram. Ya ce akwai buƙatar ƙara ƙoƙari ta hanyar ƙara kayayyakin yaƙi na zamani da tura fasahar zamani ga sojoji domin daƙile yawaitar hare-hare da suka dawo a yankin arewacin Borno mai iyaka da ƙasashen Chadi, Nijar da Kamaru. Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Ibrahim Anka, labarun Al'umma TV.
Ma'aikatar Ƙasa da Safiyo ta Jihar Kano ta ce za ta buga sunayen waɗanda suka ƙi sabunta takardun shaidar mallakar gidaje da filaye a ƙarƙashin shirin sabuntawar da ta kwashe watanni tana gudanarwa. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarashin rahoton.
Ma'aikatar Ƙasa da Safiyo ta Jihar Kano ta ce za ta buga sunayen waɗanda suka ƙi sabunta takardun shaidar mallakar gidaje da filaye a ƙarƙashin shirin sabuntawar da ta kwashe watanni tana gudanarwa. Kwamishinan ma'aikatar Abduljabbar Garko ne ya bayyana haka a lokacin da yake jawabi a taron manema labarai a Kano a jiya Talata. Ya ce baya ga jaridun na ƙasa, za a buga sunayen waɗanda suka gaza a ɗakin karatu na jihar Kano da ke sakatariyar Audu Bako, Gidan Murtala da kuma babbar kotun jihar Kano domin a sanar da ɗaukar matakin da ya dace. Ya kuma sanar da ƙarin wa'adin rufe yin rajistar zuwa watanni 2, inda ya yi gargaɗi cewa duk wanda ya gaza sabunta takardun, to gwamnati ba ta da wani zaɓi illa ta karɓe takardun ƙadarar tasa. Rabi'atu Lawal Adam, labarun Al'umma.
Ƙasashen Algeria Mali sun dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a tsakaninsu yayin da rikicin diflomasiyya yake ci gaba da ruruwa tsakanin ƙasashen na Sahel. A ranar Lahadi, Mali ta zargi maƙociyar tata da ɗaukar nauyin ta'addanci ba tare da bayar da wata hujja ba, bayan Algeria ta harbo jirgin Mali maras matuƙi a makon jiya. Algeria ce ta fara dakatar da saukar jirage daga Mali, inda daga baya ita ma ta ce ta ɗauki mataki kan dukkan jiragen da ke fitowa daga Algeria. Algeria ta ce jirgin ya keta alfarmar sararin samaniyarta, abin da Mali ta musanta da kakkausar murya. Mali ta ce harbo jirgin aikin tsokana ne, ita kuma Algeria ta ce zargin ɗaukar nauyin ta'addancin abin dariya ne da ba shi buƙatar amsa. Fadar Shugaban Amurka ta tabbatar da cewa za ta lafta harajin kashi 104 kan kayan da ake ƙerawa a China waɗanda ake shiga da su Amurka, kuma matakin zai fara aiki ne daga yau Laraba. Hakan na zuwa ne yayin da Shugaba Donald Trump ya bayyana cewa zai ƙara yawan kuɗin fito kan kayan China da ake shiga da su Amurka, matuƙar China ba ta janye harajin ramuwa da ta lafta kan kayan Amurka da ake shiga da su ƙasarta ba. Sakatariyar yaɗa labarai ta fadar White House, Karoline Leavitt, ta bayyana wa manema labarai cewa China ta yi kuskuren da ta mayar da martani kan matakin Amurka, kuma ta ce Trump zai yi matuƙar farin ciki idan ta nemi sulhu.
Ta ƙara da cewa tuni ƙasashe 70 na duniya sun tuntuɓi Amurka domin tattaunawa tun bayan da Mr. Trump ya ayyana lafta haraji kan kayan da ake shiga da su ƙasar daga ƙetare. Mun samu labarin rasuwar ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar mazaɓar Ƙauran Namoda ta Kudu, Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji. Marigayin ya rasu ya bar mata da 'ya'ya da dama. Allah ya ji ƙansa da rahama, ya gafarta masa kurakuransa, ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ya baiwa iyalansa da abokanan aikinsa da ɗaukacin jama'ar jihar Zamfara haƙuri da juriya akan wannan babban rashin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kamin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Najeriya da Saudiyya sun sanya hannu a yarjejeniya don yaƙi da miyagun ƙwayoyi. An buƙaci 'yan sanda da su nemi afuwa kan dukan 'yan jarida a lokacin zanga-zanga. Zulum ya koka kan dawowar hare-haren Boko Haram a Borno. Gwamnatin jihar Kano za ta kafe sunayen waɗanda suka ƙi sabunta takardun gidaje da filayensu. Amurka ta ƙara haraji kan kayan China zuwa kashi 104. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.